Ba za a ce yanzu kana da masoya ɓangaren kudu ba irin yadda kake da ɓangaren Gurmaɗa, tunda can ka taso, kuma shekarun da kai cikin Gurmaɗa kila ba kai shi ɓangaren kudu ba. Wani irin ƙalubale ka gani a harkar damben su?
To ni dai na ce ma na ga wani abu, wani ƙalubale dai haka dai yanzu, gaskiya na ma ƙarya. Ko ba haka ba? Dai yanzu to tunda dai da ko ba tun ban koma kudun ba, ni dai duk garin da na je ina dambe, ina da yin dambe na, kuma ina samu iya dai daidai gwargwado, kuma ni ina da masoya, ko ba haka ba? Har na dawo kudun, in dai na je gari, to insha Allahu duk garin da na je ma ina da masoya. Ko ban je ba ma za ka ji ana magana na. Ko ban je gari ba za ka ji ana magana na. Na ƙara dai gode ma Allah dai to.
Abin nuhi, Shaƙe, ka san inda aka ce ka bar gida, wannan gida ka koma wannan ɓangaren. A tunanin waɗanda ka koma ɓangaren su, ganin suka tun da ka bar wancan tsohon gidan naka, kamar ko nan idan wani abu aka yi ma can wanda baka ji daɗin shi ba, nan ma in an ka zo aka yi ma makamancin shi, za ka iya barin gida. Ƙila ba za su iya riƙa yadda za su riƙa ainihin 'yan gidan waɗanda suka taso cikin gidan hannu biyu biyu ba wani ɗar, ba za su riƙa ka kai ma hannu biyu ba. Kullum tunaninsu zai ƙare da cewa to ko yau ko gobe ba za ka iya barin wannan gidan. A ɓangaren kudu baka samu wannan ba ga uwayen gidanka na ɓangaren kudu?
To ai ni ba wani abu ba ne ba wai aka mun, ko da na bar Gurmaɗa na dawo ɓangaren kudu, ba wani abu ba ne aka mun.
Misali yadda ka Gurmaɗa suna cewa ɗan asalin Gurmaɗa ɗan gado, wanda duk ya sha ruwan Gurmaɗa ba shi barin ɓangaren Gurmaɗa. Misali da yawa yanzu kaga a 'yan dambe, na san akwai 'yan damben da da suna kudu sun hukuma Gurmaɗa, kuma sun hukuma Jamus. So tunanin kila mutum ko da ya dawo wannan ɓangaren, kamar kila bai tsaye da kawace wuri guda ba, wani lokaci yana sa a ƙi sake jiki da shi, tunanin ko yau ko gobe zai iya barin gidan. Shi nake magana cewa ku da ba su taɓa nuna ma wannan al'amarin ba?
Gaskiya a gaskiya ni ko da an nuna ma haka, ni gaskiya ba ko da an nuna ma haka, to ni dai ban gani ba. Ko ba haka ba? Dan ni ko da an nuna ma haka, to me zan ce? Kawai sai in bar ɓangaren kudu in koma wani waje, ai ba za ta yiwu ba.
Dambe ya ci gaba, Shaƙe. Sayan ɗan wasa da ake ci gaba ne. Yanzu misali irin yadda kawwa Gurmaɗa yaƙi a can baya, yanzu misali su ji tabbacin suna son ka aransu domin su sauko ka su maishe ka cikin gidansu. Jamawa ma su yi buƙatar suna son su maishe ka cikin gidansu. Jamus da Gurmaɗa idan suka hito, kowane ya nuna cewa ga kuɗinsu, kamar misali kila Jamus su hito da miliyan 1, Gurmaɗa su hito da miliyan 1, wane gida za ka hin amanna da su ka bi su, ko kuma ka yadda su sai ka domin su maishe ka nasu ɓangare?
To me zan ce ba yanzu?
Eh, abinda za ka ce, abinda a gaskiyar magana shi za ka waɗe ce a kai tsohon gidanka na Gurmaɗa sun ka tura kuɗi, gaskiya ba za ka je Jamus ba, sai dai ka koma tsohon gidanka na Gurmaɗa, ko kuma a'a, kai Gurmaɗan nan dai kawai ka dai hankula, kai Jamus za ka yi, ko kuma a'a, gidanka dai inda kake daidai da sauransu, shi za ka gaya mutanen duniya.
A gaskiya ai dai yan Gurmaɗan dai. Idan yan Gurmaɗan suka ce za su ƙara siye na, in koma ɓangaren Gurmaɗa. Amma ɓangaren Jamus kuma kaga na yi Gurmaɗa na yi kudu kenan, kuma yanzu ya ƙara zan yi na horo kenan.
Ana yin haka na ai.
Eh mana, Ana yin haka.
Ana yin haka. Yanzu ba ga wannan me yake suna Autan Kudawa, Sulan Kudawa ya je kudu, ya je Gurmaɗa, ya je dai da sauransu. Ai ana yin haka ne, ci gaba ne ai.
Ai shi wannan mahaukaci ne, bai san me yake yi ba.
A to kuma kyautatawa ne, inda duk mutum ya ga an kyautata mai, ai can yake.
Wallahi bai san, mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Shi wannan bai da hankali ai. Wannan ai ba hankali gare shi ba.
Shaƙe, can kwanan baya lokacin da ka zo garin nan, ka yi kashe-kashe bila adadin, ya fi a ƙirga. Ƙila kusan duk dambe ka taka, duk da ceton da ake yi ana kawo ceto, sai in ga mutum ya kasa fita hannunka. Yanzu ka je ka dawo, kuma na ga inda kake buga wannan da ba a canyewa, kuma na kana buga na ana canyewa. Me yake faruwa ne?
To ka san, to ba komai ke faruwa ba, yanayin wasa ne da ya zo da haka. Ka san a kullum dai mutum na abu ɗaya ko kana samun nasara kan mutum, To ai ba kai kaɗai Allah ke so ba, dole wata rana shi ma ya samu sa'a kanka, ko ba haka ba?
Ya ba mu tarihin dambenka da Roba Roba, duk da na ga jiya ka sheƙe Roba Roba. An taɓa yi dama ko kuma a'a, a nan ne aka fara?
A an taɓa yi mana.
A wani gari?
Wannan damben tun muna yara ake yin shi.
A ina aka fara? Shi ka san damben Roba Roba ya fi yawa cikin jihar Neja.
Maraban Nyanya.
Maraban Nyanya.
Eh.
Damben ta saba kisa ko wani ne?
Tsohon area ta saba kisa, kisa uku da mai.
Uku da nawa ake?
3-0.
Ok, shi bai saba bige gaba?
Bai taɓa bige ni ba.
Damben naku na ga ana wahala. Roba Roba gaskiya mai tsaya ne, duk da kace jama'a ba ya tsaya sai da kafa, gaskiya shi yana tsaye da kafa. Ana wahala da shi gaskiya.
Ba ga damben ba ma bai tsayawa. Ba gani ba wani tsayawa, ai ba ya tsayawa. Ai dai zai tsaya, ai na fi so muka taka dambe. Kawai ka tsaya, kowa ya ji noshin kowa, ko ka bige ni ko in bige ka ni, ko ba haka ba?
Akwai Shagon Basiru wanda nake ganin yana shi ma yana bige-bige. Tahowa ta nan ban taɓa ganin ya kama ka ba, kai ma baka kamo shi ba. Me faru? Mutunci aka yi ko me?
Ba wani mutunci, shi wannan na tuntuni na sheƙe shi a Katsina. Kaga ko shi ya je ya kamata ya zo ya kama ni, ba ni ya kamata ya zo ya kama shi ba. To kuma hakan ma na kama shi ya ƙi bani dambe.
Ok, shi. Ok, a nan garin ka kama shi?
Eh mana. Ya ƙi bani dambe kuma ni na buge shi. Ko ba
To ko dai za a iya cewa kila bai sha daɗi ba a faɗuwar da ya shi yasa kawai ya riga ya tsorata, ko kuma ya riga ya imani dai a fansar tashi.
To ƙila.
Ai, wannan me yake suna, Aljanin Dirago, na ga kun yi ƙazamin dambe a nan Ogere. Dama shi ma ana yi ko kuma a'a, me yake faruwa?
Shi ma dambe uku muka taɓa yi, na bige yi so ɗaya. Aka ƙara so ɗaya ba kisa, aka ƙara dai so biyu kenan ba kisa. So biyu muka yi dambe ba kisa. Ɗaya kuma na bige shi.
A ina ka sa bige shi?
A Katsina.
A Katsina. Aljanin Dirago ana faɗin bai da daɗin dambe. Yana wahalar da duk wani abokin dambe in dai zai dambe da shi ko za ka bige to sai an wahala ko kana bige shi. Me ya gaske wannan magana?
A to ni wallahi ban san me gaskiya wannan magana ba. Tunda dai wahala muke yi, ko ba haka ba?
A'a, ka sani mana. To inda aka yi dambe biyu kai nasara ɗaya, ai ka sani. Ko ba haka ba?
Ranar da muka fara dambe
Ai kai mai lokaci ne, kusan da wuya mutum shi faɗa hannunka shi hita lahiya lau. In dai har mutum bai faɗa bai ci ƙasa, to sai ya jiya mu jiki ne, gobe kila ma bai iya tuɓewa. To dan hakan ga inda kai dambe biyu da mutum ya zama na ka samu nasara da shi to so ɗaya, to kana da ansa tambaya, sai dai in ka ƙi huɗu.
A Aljan Drago ai muna wahala da shi gaskiya. Muna dambe da ba mu taɓa dambe da shi ba ma, ai ranar da muka yi dambe da shi ban taɓa, ranar da muka yi dambe da shi a Katsina. Kuma a ranar Allah ya ban nasara na buge shi.
Mu koma ɓangaren Sadiq Shagon Bahagon Manca. Abokin damben ka ne, shi ma abokin wahala ne. Amma gaskiya damben nan taku ita ce damben biyan 'yan kallo, don a gidan dambe dai misali nan gidan damben Ogere, idan dai kuka riga kuka yi dambe, to da kun riga kun yi dambe hoto sai in ga wani lokaci ma mutane suna hita, saboda da kun riga kun yi dambe kawai ku kun riga kun gama biyan 'yan kallo. Ya tarihin damben ku da kai da Sadiq ya take?
Ai gaskiya shi Sadiq kuwa shi wannan tun yana Sadiq ɗin shi ma muke wahala da shi.
Yanzu ba Sadiq bane?
A yanzu ba Sadiq bane ba.
To me ya faru? Ya canza suna ne ko me?
A ba wai ya canza suna ba. Ka san
To me kake nufi da haka?
To yanzu dai na ko ba haka ba, yanzu dai har ga Allah Sadiq sai dai mu nemi na abinci, ko ba haka ba? Tun yana Sadiq ɗin shi a Kano. Dan ni mun taɓa jera sati ma muna dambe da shi kullum.
Kullum sai an
Da na garo ya mun yi dambe da shi a Kano. A Kano tun yana Sadiq ɗin shi. Sai da muka jera sati da na garo kullum ya mun yi dambe da kullum ya mun yi dambe da shi. Dan baƙar wahala muke da Sadiq. Dan ban taɓa bige shi ba ma a time ɗin sai da muka zo abun nan Alaba. Shekara ɗaya kenan.
Da kisan da kai mai?
Kisan da na mai ba.
Nawa da nawa kuke?
1-0 muke.
Ɗaya shi ya ma ɗaya kenan, kai da zero.
Ni dai na mai ɗaya.
A Alaba.
A Alaba.
Amma kuma tun daga lokacin nan duk ƙazamin damben da kuke yi har yau Allah bai taɓa kawo ƙaddarar faɗuwa ba.
Gaskiya. Muna dai wahala. Tun da na bige shi a Alaba har yanzu ba wanda ya ko ban dai ƙara mai ba tun da na bige shi sau ɗaya.
Shi ma bai samu nasara ba.
Shi bai taɓa bige ni ba.
Mu koma ɓangaren waɗanga manyan garin nake gani a gidan damben Ogere waɗanda yake ba ni ganin kana kama su. Dogon Mamman, ko don an yi zama gida guda ne an yi mutunci da shi da Dogon Shegiyar Mota. Shin mutunci na akwai ko kuma tsoro na?
Saboda fa mutane da yawa da yawa wani lokaci suna cewa wai to ya aka yi ba a haɗa shaƙi da wa'ancan maya ga sanan da sauransu.
To shi wannan ba wai mutunci ba ne ba ko to ana iya cewa dai mutunci shi Dogon Mamman. Dogon Mamman sau ɗaya muka taɓa dambe da ɗaya da shi. A to da muka dambe ɗaya ni dambe da shi, to ya dai mutunci da ya shiga haka.
Ka ce ba mutunci ba ne, ana iya cewa mutunci ne. Ni na tambaye shi ya ce akwai mutunci tsakanin ku da kai da shi.
Eh mana.
Ya ce dambe in kun yi kun yi, in ma ba ku yi ba yanzu ba ku ƙara yi, ba wani wanda ya sai sa ku dambe ku yi.
Gaskiya Gaskiya akwai mutunci da dai mutunci. Tunda muka yi dambe dai sau ɗaya haka, ba wanda ya ƙara abun nan dai kallon kowa dai haka, ko wai wani ya kama wani haka ko wani ya kama wani haka.
Damben da kuka yi ya kisa ko bai ba?
Bai yi kisa ba.
To wani irin halacci na yi ma wanda yake yasa kuka yanke hulɗa irin ta dambe, duba da cewa ana yi ne na abin sana'a ce? Ban ga wani mutunci wanda zai sa a yi ce wai an yanke nema da nema ba tsakanin mutum da mutum. Wasu da yawa mutane suna cewa tsoro shi yake sa ka ji wai mutum ya ce wai wani abokina na bani dambe da shi. Kila kai ka tsoro ne ko shi ka tsoron ka. Ni baki da baki mai da shi ya ce wallahi mutunci ka yi da kai.
To eh mana.
Ba mamaki kila akwai abin da ya yi ma wanda yake kai ba za ka iya mantawa ba, ko kuma shi ka yi mai wanda yake ba zai iya manta ba har abada.
Gaskiya. Ai akwai ana mutunci ai sosai. Akwai, ka gani yanzu yana iya zuwa ya tambaye ni abu. Kawai kai tsaye in ɗauka in bashi. Ni ma ina iya zuwa ko yana cikin ina ko yana ina ne haka. Ce Dogon Abido zo mana bani abu kaza, ya ɗauka ya bani. Kaga to in ba wai mutunci sosai haka ba, ba wanda wai yana ɓangaren can haka kai kana ɓangaren can haka. Kawai ka zo ka ƙwala mai kira ka ce bani abu kaza, kawai ya baka. Kaga in ba mutunci ba, ba abin da zai sa wannan abu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Mu koma ɓangaren Dogon Shegiyar Mota, shi ma ban taɓa ganin an yi ba, ko ana yi dama?
Wannan damben ana yi mana.
To amma me yasa ba a taɓa yi Ogere ba?
Eh.
Ba a taɓa yi Ogere ba.
To ai ku ƙungiyoyin damben ne ba ku so a yi ba. Inda kuna so a yi ai kuɗi za ku sa.
To amma me ya kamata? Ya kamata tunda an saba yi. A yanda nake ganin ana tafiyar da dambe. Misali da a ce ni makaɗin dambe ne. Yau in na haɗa mutum dambe da wannan, in ta yi kisa in ba ta yi ba, to gobe canza zan yi in haɗa shi da wani.
Gaskiya ne.
Ya kamata ko kai da ake haɗawa, duk da wani lokaci ba sai kun tsaya jiran an haɗa ku ba. Kai tsaye kake ganin mutum ya tashi, in dai sun saba dambe da mutum, kawai sai ya zo ka ji ya ce mai ya take, kawai in za a yi kawai za a yi, sai ka ga an ɗaure an zo an yi. Me yasa ba ka yi mai haka nan?
Shi Dogon Shegen Mota.
Eh.
Ka lura mana farkon zuwan su gidan nan, ranar da suka zo gidan nan, ai an haɗa mu dambe. An kama shi ne.
Amma bai ba.
Na kama shi na ɗaura hannuna, shi ma ya ɗaura hannun shi, dare yayi ba a yi ba.
Amma kuma washe gari kawai.
Washe gari aka zo. Kowa ya dai ya kalli kowa, kowa dai ya kalli kowa.
Ina dai jin kila dai ka ɗauke shi yanzu tsohon ɗan dambe ko kuma ka ɗauke shi yaro, kai ka da son wanda za ka nausa ka samu kuɗi.
Wani tsohon ɗan dambe ai ko da shi muka nausa za mu samu kuɗi.
Eh, ka san da yawa ka san da yawa ku 'yan dambe kuna cewa wane wane karfa ne, in an nausa da shi ba a samu, bai samu ba ka samu.
Ko da shi muka nausa
Akwai wanda yake kuma in an ka nausa da shi ko ta yi kisa ko ba ta yi kisa ba, za ka ga an samu alkhairi, alhamdulillah ba laifi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ba maki ko haka yake faruwa dai da sauransu. Mu koma ɓangaren 'yan tashe masu lokaci. Tunda kai ma ka harsan ire-iren su waɗanda ake buga wuta ta wace. Mu koma ɓangaren Junior Ramadan. Ba mu tarihin damben ka da shi.
Haba Junior Ramadan ai ko wannan ko mace mai ciki ta fi ni tun da an naje inda yake lokaci ma Kano. Sai dai na sa kuɗi na yadda na gama dambe aka bige ni. Da aka bige ni na ƙara kamo wani damben na bige. Da na bige kuɗin da aka zagaya da ni na ciri 2,000 a ciki na ba ɗan Liti na ce sa mana ni da Junior Ramadan, kuma yadda aka yi damben ba kisa. Kuma damben a yanzu ka YouTube za ka ga damben a ranan.
A gida ne ka iske shi?
A gidan shi.
Duk da ba a cika zuwa gidan mutum a ci shi da yaƙi ba.
A gidan shi ne na iske shi.
To daga wannan damben da an kai an ƙara yi mata ko ba ƙara ba?
Damba ɗaya muka taɓa yi da shi duniya, yayin damba biyu kai. Kaga ɗaya an yi Ibadan turmi ɗaya bai dawo ba, sai wanda muka yi Kano. Wanda muka yi Kano.
To sannan kuma ana haɗa gida ba yi ko kuma dai wani mutunci ne shigo wanda ya sa tun daga lokacin nan shiru har yanzu?
Ana yi mana ai ko yanzu aka haɗu sai an yi. Ko yanzu aka haɗu sai an yi. Ko yau ko gobe ko yanzu yanzu aka haɗu sai an yi ai.
Akwai uban faɗa.
Ramadan. Ba mu tarihin an saba yi.
Wannan dan ma an saba ya an yi ya fi a ƙirga.
Damben ku nawa da Ramadan?
Damben mu da Ramadan ai ban iya ƙirga shi.
To ba mu tarihin damben ku don shi wannan na san Na san wannan Allah ya so, to in dai an ka riga an ka taka mai lokaci da mai lokaci, to yan Allah ya so sai dai wanda Allah ya yi.
Ban iya ƙirga shi. Gaskiya.
Ba mu tarihin damben ku da Ramadan.
Eh, Ramadan muna dambe da shi sosai, kisa uku ya mun wallahi.
Kisa huɗu.
Kisa uku.
Kisa uku. Kai mai nawa?
Ban taɓa buge shi ba, Allah bai taɓa bani sa'a na rama ba.
Tun daga lokacin nan kafin ya samu matsala hannu, kuna dambe ko kuma kun daina dambe kafin ya samu matsala hannu?
Muna dambe sosai, muna mugun dambe ma sosai, don ko damben festival ma sau nawa muka yi. Ya ci gol a kaina ma ya kai sau biyu.
Ok, damben festival wanda an kai shekaran da waccan shekara ta shuɗe.
Eh, waccan shekaran ba.
Akwai wani yaro wanda ya taso wanda yake sai kun bi shi a hankali, yana nan tsaye. Ogan ɓoye. Kana labari ne kila. An taɓa yi?
Wannan an taɓa yi mana. An yi ya fi so nawa ma. Wallahi wannan ogan ɓoye an yi ya fi so nawa.
A ina?
A abun nan. Wane gari ne, wane ƙauye ne wannan? Gawan Bature.
Gawan Bature. An taɓa yi cikin garin Kano ko kuma Gawan Bature ne kawai ake yi?
Ba a taɓa yi cikin garin Kano ba gaskiya.
Duk damben ku da duk tarihin damben ku a can kuka fara, kuma a can kawai kuka kai ƙarshe, daga can ba ku saba yi wani gida ba?
Wani aka kai ƙarshe? Tun da dai aka yi dai bata dai ƙara haɗawa ba dai ko wani gari dai haka.
Kuma damben bata saba kisa ba?
Bata taɓa kisa ba.
Wasu na cewa Alasan, ko dai misali irin yadda nake ganin kana damben ka, ya kake ji idan dambe ta haɗa ka da Alasan? Duk da kai na ga damben ka ka da san kawai a yi ta ruhewa ana buɗawa ana ruhewa, kuma na ga Alasan shi ba ya son irin wannan damben. Idan dambe ta haɗa ka da Alasan, ya kake ji?
To in dambe ta haɗa mu, ai kowa aka ce kowa iya allonsa ya wanke ko?
Gaskiya ne.
To in dambe ta haɗa mu, wayon kowa zai fidda kowa.
Misali abin da nake nufi, na ga kai baka cika son ana sa wasa, ana sa wayo a harkar dambe ba. Ka da son in dai za a yi a yi kawai, ba wai wani sata ko wani abun nan, kawai za a rinka buɗa ana rufewa. Kuma shi na ga Alasan bai cika yin irin wannan dambe ba.
To ai ko yanzu dambe ta haɗa mu da su, ko yanzu dambe ta haɗa ni da shi, kowa wayon shi ai zai fidda shi, ko ba haka ba? In wayon zai sa ni ma ina da wayo, ba wanda bai da wayo, ko ba haka ba? Ba wanda bai da wayo, amma shi dai yanzu dai a dai lokacin nan dai, ai in dai muka taka dambe da shi, dole ma ya tsaya a ciwo sosai, ko ba haka ba? Tunda shi mai lokaci ne, ko ba haka ba?
Me ya ban oke can lokacin da kuka yi baya lokaci ne ko me?
A ko can lokacin da muka yi dambe da shi, ai yana ɗan lokaci, ya ɗan fara dai tasowa dai haka, ya ɗan fara lokaci dai haka, ko ba haka ba? Time ɗin da ya bige waye ma wannan Alin Bata ya san ka ne ko? Eh, Alin Bata ya san ka.
Ya koyi muku ɓanna ha. An ce na ji a bakin shi ya ce hawo wannan Bahagon ɗan Sama'ila lokacin nan a Gawan Bature shi ake ji da shi.
Gaskiya.
Ya ce kuma ya tsaya riga ya tsallaka shi. Mu koma ɓangaren masheki Autan Mamman. Daga ta Autan Mamman za mu koma ɓangaren Gurmaɗa, mu yi bayani akan ɓangaren Gurmaɗa. Ba mu labarin damben ka da Autan Mamman wanda ake ganin Autan Mamman, ba mu labari da bakin ka dai.
A shi wannan Autan Mamman ba a taɓa yi ba, ko ba haka ba? Ba ta taɓa haɗawa ba.
To mai gida ka ɗauke shi ko kuma shi yaro ya ɗauke ka?
To ni dai ban mai gida ko in ɗauke shi mai gida, saboda ni ai ba mai gida na ba ne ba. Ai ko yanzu ta haɗa a shirye nake.
Makaɗa.
Ai ni ka ga ban yi dambe da mutum ba, to kawai na ƙyale shi ne.
Makaɗa ba su saba haɗawa ba ne?
Makaɗa ba su saba haɗawa ba. Ba a taɓa ma haɗa damben ba.
Kai kuma baka saba kamuwa ba?
Kuma ban taɓa kama
Idan dai an ka haɗu gidan dambe kawai sai dai ka kalle shi, shi kalle ka. Ana neman suna, duk da dai akwai suna, amma ana neman suna ga irinsu. Ana zuwa a latsa su a jiya.
Eh mana, ana zuwa a latsa su mana a jiya, amma kai.
Gaskiya ya kamata a ce ka latsa shi. Saboda ko ba komai ba kaga za a nemi suna. Kuma sannan alhamdulillah ire-iren su kaga ana nafsa gaskiya, za a fahimci wani abu da ire-iren su Auta Mamman da sauransu.
Gaskiya.
Kafin mu rufe tabarmar shirin nan, akwai abokin damben wanda ni an yi gaban ido na, Bahagon Inda.
Ana baƙar dambe, ba mu tarihin damben ka da Bahagon Inda.
Bahagon Inda, Bahagon Inda ai wahala shi ma muke da shi ba, muna dambe da shi sosai. Muna dambe da Bahagon Inda sosai, don ni a yanzu a arewa ta ba bahagon da yake tsayawa ba haɗe da shi sosai irin wannan Bahagon Inda. Ko ba haka ba, abokina ne sosai wallahi, kuma muna dambe da shi. Ko yanzu muka haɗu sai mun yi dambe, ko yanzu kuma an jima tare can za a gamu.
Akwai wani dambe naku shaƙi wanda na gani a Maraban Nyanya. Dan daba Tula yake ko waye, wani damben ₦100,000 da kuka yi. Wannan yaron shine damben ku na farko da shi, ko kuma a'a, dama kuna buga dambe da shi?
Nan da dama muna dambe da shi, wannan damben mu shine na huɗu da shi. Shine na huɗu da shi. Bata taɓa kisa ba ga wannan lokacin.
Sai a ranar kuma ga an samu ku damben ₦100,000, sai ga shi ka ɗauke cikin lokaci.
Gaskiya.
Ya ka ji a ranar da ka samu nasara a kai ne, ga kuɗi kuma ga kana ganin ka kafa tarihi a kai ne?
Gaskiya na ji farin ciki sosai wallahi.
Za mu koma tsohon ɓangaren ka na Gurmaɗa.